Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokacin, inda insha Allahu a yau za mu yi bayani dangane da wato forex trading, wanda in ba a manta ba a baya mun yi bayani sosai da sosai dangane da wato shi wannan forex trading ɗin. Za mu ci gaba da za mu ɗora wato bisa ga inda muka tsaya, inda in ba ku manta ba na yi muku bayani akan Lite Forex sosai da sosai, inda na nuna muku cewa lallai Lite Forex waje ne waɗanda za ka iya ka je kai deposit ko kuma kai withdrawal, wanda ga duk wanda ya fara ganin wato wannan bidiyo zai iya zuwa ya je ya duba wato bidiyoyinmu na baya waɗanda muka yi bayani dangane da Lite Forex. Insha Allah ka duba wato saman wannan bidiyon a halin yanzu, za ga na sa muku farkon wato Lite Forex, inda za ka fara yin trading da farko, inda za ka fara bin step by step kamar yadda kuke gani a recommending a saman wannan bidiyon haka. So abin da nake so muku bayani shine yanda mutum zai buɗe wato demo account da yanda ake setup na wato MT4 a cikin laptop ɗinka ko sauransu ko wayoyinka. In waya ne, zaka shiga cikin wato Play Store, sai ka je ka danna wato Lite Forex, sai ka yi downloading ɗin wato Lite Forex ɗin nan. Ah, sorry, zaka shiga cikin wayanka, in waya ne kake amfani da shi, zaka je cikin wato Play Store ɗinka, sai ka danna MT4. Idan ka danna MT4, in ya buɗe ma, za ka ga demo account ya buɗe automatic. So amma yanzu nan zan zo mu buɗe ne a based on Lite Forex account, wanda zan buɗe yanzu tare da ku domin ku gani. Yanzu nan wajajen na faɗa muku cewa idan muna trading, muna yin trading 1 to 500 ɗin nan, shine wannan zan yi selecting ɗin shi. Sannan currency ɗin ne, kun ga gashi nan akwai US dollar, akwai sauran su, kun gane. Wannan kuma shine demo account ɗin da zan buɗe. In na zo wajen open demo account, za ku ga shi kamar haka. Na riga na buɗe shi, gashi nan sun bani username ɗin shi kamar wannan yadda kuke gani a haka, shine username ɗin. So bayan na zo na buɗe demo account da kuke gani kamar wato wannan da wannan username ɗin, sai mu zo mu ce menene? Settings. Idan ka zo ka cikin settings, za ka zo wajen wato wannan shine sunanka da sauransu da duk wani abu da kake amfani da shi a Lite Forex. Bayan ka gama haka ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo wajen wato deposit ɗin, wato turn into main account. Bari na maida shi zuwa main account ɗina domin in yi accessing ɗin shi. Okay, yes. So now na riga na buɗe wato Lite Forex. Abin da ya rage min shine zan zo in yi mai deposit na wato kuɗi. Idan kana so kai deposit ɗin kuɗi, farko zaka fara da downloading MT MetaTrader 4, sai ka shigo cikin finance ɗin nan, kun gan shi kamar haka. Tun da dai yanzu wannan na live account ne, in kana so ka tura kuɗi, wanda na riga na yi magana sosai a game da yadda mutane za su rinka tura kuɗaɗen su. Idan kuka zo nan wajajen na ce muku za ku rinka zuwa wato local deposit, kun ga ga sunan wanda za ku tura kuɗi nan. So bayan ka buɗe account ɗinka, live account, akwai yanayin da ake ana tura masu wato kuɗaɗe a ta ɓangaren wato shi wannan Lite Forex ɗin. Shi wannan na daban ne, amma yanzu saboda muna cikin demo account ne, a wannan idan ka zo zaka tura kuɗin ka zuwa wannan account ɗin, wato GT Bank account ɗin nan, gashi nan. Bayan ka tura kuɗi zuwa wannan, zaka je Tradeland, zaka ga sunan Tradeland Global Link Limited. Nan wajen proof of payment, kun san idan zaka tura shi from GT to GT, akwai wani ɗan a screen graph da ake mana wato payment proof of payment, wanda wasu abubuwa ne, wasu lambobi ne masu dogaye, ka zo ka sa su a nan, sannan ka zo ka sa payment amount ɗinka, sai ka zo ka danna. Kun gane? Bayan ka danna payment amount ɗinka, shikenan, ka zo ka danna continue. Bayan ka yi payment, insha Allah within one hour ko mu ce 30 minutes, za ku ga wato wannan ɗinka ya zo ya kammala, kuɗinka ya riga ya shiga kenan. So now za mu koma cikin MetaTrader 4, inda muka dawo nan, kun ga nan na riga na yi deposit ɗin kuɗi already, wato wannan ina da wannan dama kuɗin already a cikin wato MetaTrader 4 ɗina. Akwai wani option da suke kawowa na wajen deposit a main account, wanda a halin yanzu ban gan shi ba, but I will pause this video sai na ɗan nuna muku yadda abin yake daki daki. Sorry, kun gani nan wajajen, sai ka dawo cikin wannan trade ɗin, za ku ga wajen option ɗin deposit ɗin, gashi nan a nan wajajen, a wajen da ake rubuta wato deposit. In ka shigo wajen deposit, sai ka zo ka danna wato a nan wajajen da aka rubuta deposit, sai ka zo ka taɓa shi. Kun gani? Kai da kanka zaka faɗa adadin kuɗin da kake so ka sa, saboda demo account ne, shi yasa zaka sa adadin yadda kake so. So because of training, bari na sa $3000, ta ishe mu mai training ɗinmu, mu ga ya kasuwa za ta kasance tare da mu yayin mun yi funding na account ɗinmu with US$3,000. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, I think wajen deposit.
Kun gani, demo account ɗina daga 10,000 ne. So let me check ko da 3000 ɗin nan bai shiga ba ne. Za ka zo ka danna confirm ɗin nan kamar haka. Bayan ka, sorry, ɗazun ma ya shiga, yanzu ya shiga. So now muna da 6000, is not bad. Za mu je mu trading da 6000 domin mu ga yanayin da kasuwa za ta kasance tare da mu. So first, bayan ka je wajen MetaTrader 4 ɗin nan, za ka zo nan wajen terminal ɗin nan, wato nan wajajen, za ka zo ka danna wajen download ɗin nan. Bayan ka yi download na wato MetaTrader 4 ɗinka, zai display a cikin kwamfuta kan kana amfani da kwamfuta ne, zai buɗe ma kamar yadda kuke gani, wato a haka. Bayan ya buɗe ma shi kamar haka, za ku ga nan abubuwan shi sun kakkawo. In kana amfani da kwamfuta ne, wato kwamfutar ka ta gida, wato laptop ɗinka, sorry, kun gane, laptop ɗinka, sai ka zo ka shige shi, ka zo ka danna wato nan wajen. In ka zo nan wajen, za ka zo ka danna menene wannan grid ɗin, sai ka zo ka danna shi, sai ka danna wato a haka kamar yadda kuke gani na a haka. Idan danna shi nan wajen, ai komai ya tafi ko? Idan ka zo nan wajen, sai ka yi right click akan wajen, sai mu zo mu ce delete. Ko yanda za mu yi delete ɗin wannan indicator ɗin. Kun gani, market ɗin ta ƙara buɗewa kamar haka. Bayan ta buɗe kamar haka, ɗan wani ɗan abu na zo na taɓa nan wanda now ba kwa iya ganin shi. Yauwa, na adjusting ɗin shi da za ku rinka ganin komai enlarged. So nan wajen na zo na ɗan taɓa wajen nan, kun ga da yana haka ne, na tuna sai dawo haka. So now how can we customize it? Bayan haka za ka zo ka kai right click akan shi kamar yadda kuke gani, za ka shiga cikin properties, nan wajen black ɗin nan, sai ka mai da shi duk color ɗin da kake tunanin yayi ma. So for the purpose of training, wannan kalan yayi. Kun ga anan gashi yana caccanzawa idan na taɓa shi kamar yadda kuke gani a haka. Kun ga nan ma ya canza. Sai for background ɗin nan, za mu mai da shi blue, kun ga yadda zai bayyana. Sannan bar off ɗin nan za mu mai da ita wato blue, sannan sai bar down za mu mai da ita wato red. Na ma orange red ne, muna son normal red ne. So gashi nan mun mai, sorry, wannan zai zama blue ne ko? Sannan bear candle zai zama red. So kun ga yanayin da na customizing shi. Idan na buga shi aka yayi kyau, eh, za mu iya mu bar shi ko a haka. A light blue ɗin nan yana da kyau. Lavender, mint, cream da wani drip ɗin nan, kamar wannan ya ɗan fi kyau, ko ya ɗan yi wannan ya ɗan fi abin nan. So in ka ga lokacin da ka buɗe wato account da ka zo ka shiga cikin MT4 ɗin kai ke nuna ma wato irin wannan abun, za ka zo nan wajajen, wajen wannan option ɗin nan, a kamar yadda kuke gani nan wajajen, sai ka zo ka danna alamar wato wannan candles ɗin. Kana danna shi, za ga wannan ɗin ya zo ya canza, ya yi red, ya yi kyau, ya yi alamar wato na wato wannan candle ɗin nan. So now na ɗan yi zooming ɗin shi ne kaɗan domin ƙara mana bayani dangane da shi. So now ba mu da buƙatar wani indicators, but due to some reasons za mu zo mu sa wato indicators. Akwai indicator da suke da dama waɗanda mutum zai iya sa. Kun ga wajen indicators ɗin nan, sai mu zo mu ce moving average, custom moving average, yana wajen trend ne, sorry, moving average. Kun gan shi nan, sai mu mai da shi 14 ɗin ne, mu mai da shi 21. Ina son wannan 21 ɗin nan, wato nan wajen sai ka zo ka ɗan yi adjusting ɗin shi kamar haka. Sannan wannan yakan zo ka mai da shi wato, na fi son deep link ɗin nan. Kun ga kamar yadda na mai da shi a haka is good. So this is the only moving average da nake amfani da shi a lokacin da nake wato trading a forex, wanda yana da wasu secret da dama waɗanda insha Allah very soon zan zo in muku bayani dangane da wato wannan secret ɗin. So now bayan mun yi customize ɗin komai da komai, za ku ga abin ku ya buɗe kamar haka. So bayan ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi shine, da farko abin da zan fara yi yanzu shine zan fara zuwa in je in yi resetting wato password na wannan account ɗin, domin ya zama da cewa account ɗin na san password ɗin, saboda yanzu na riga na generating ne, ya tafi zuwa can wani account na daban. So now I'm going to enter settings, trader password, sai mu zo mu sa password ɗin da ya mana wanda yake daidai da abin da muke buƙata. Yanzu gashi nan yana typing a zuwa ga password ɗin da nake buƙata in sa shi, domin ya zama da shi ne a wato trading password ɗina. Kun ga ya so successfully changed.
So now what I'm gonna do is that zan je yin clicking wajen, wato zan, sorry, zan yi clicking wajen adding, wato nan wajajen, domin ya kai ni zuwa inda zan je in canza ainihin wato password na in sa wannan. But kafin ne mun ƙara komawa nan, mun zo mun ɗauki wato wannan demo account ɗin nan, wannan number ɗin da yake mana, za mu yi copy ɗinta, sai mu je mu. So kana danna nan wajajen, wato wannan wajen zai buɗe ma shi kamar haka. So bayan ya buɗe shi kamar haka, sai ka zo ka yi paste wato wannan lambobin da ka je ka ɗauka daga wannan wajen nan. Sai nan sai ka zo ka mai da shi zuwa demo, tunda akan demo.com kake yi ko, saboda server ɗin I think is .com. Let me check MT4 demo. Eh, kun gan shi nan, demo.com shine wannan demo.com ɗin nan. So no, but za mu koma domin mu je mu sa demo.com ɗin nan, shine wannan. Sai mu zo mu sa password ɗinmu da muka yi renaming a wato wannan wajen nan, wanda a yanzu gashi nan zan sa. Zai da kun ji ya ɗan yi ƙara, wannan yake nuna successfully mun riga mun sa. To za ku ga nan ga kuɗin nan ya bayyana.
Incoming mail.
Kun gani, bayan ka buɗe za su rinka ma mail ne farko na wato abubuwan trade da sauransu. Yanzu kun ga kuɗin gashi nan 6,600, 6,000, 6,000. So now abin da za mu yi shine, ina fata an fahimta, lalle idan ka kalli wannan bidiyo ɗin, ko da yaushe ka buɗe YouTube ka ƙara kallon shi, ka kalle shi daban-daban, ka ƙara kallon shi sosai da sosai. Hakan zai sa ka rinka fahimtar wato shi ɓangaren forex trading ɗin nan. Wannan wajen, bari na faɗa muku wata magana, wani lokacin bai cika fitowa ba ko da mutum ya yi amfani da shi. So what I will advise you is that duk lokacin da bai fito ba, ɗan wajen da zaka zo ka ɗan matsa, sai ga ya fito. Sannan nan wajajen, bari na show hide all. Wani lokacin za ku zo ga ba wa'innan abubuwan. So idan ka zo kansa haka kamar haka, sai ka zo ka yi right click in kana amfani da mouse ɗinka, ka danna wajen show all ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. To kun gani, duk wasu wannan abubuwa nasu, komai da komai zai bayyana. So now mu ba mu buƙatar wa'innan, za mu yi hide all ne. Wannan nuna muku wasu abubuwa. Kun ga wajen symbol, control U, in ka zo ka danna su, sai mu zo mu danna wajen A. Kun gani ko mu rinka tattaɓa su, wa'inda muka fi trading su za mu rinka taɓawa. Kun gan su nan, Australia gashi nan, ga su nan. Duk wanda kake so kawai za ka yi double click ne akan shi kamar yadda kuke gani ina yi haka. To insha Allah zai rinka, kun gani suna ƙaruwa a nan wajajen. So haka ake a fito da su duk wanda yake. Amma in ka ce all ɗin nan, za ka yi ta neman pair ɗin da ma baka trading, ka rinka ganin su a wajajen. So wannan shine the simple way da mutum zai rinka amfani da wato wannan abubuwan. Sannan akwai major indices, akwai nan ne akwai irin su Nasdaq, kun ga gashi nan, akwai su SP 500, akwai Australian 200 index da sauransu. Akwai crypto, akwai nan ne akwai su Bitcoin, irin su Dashcoin versus dollar, akwai Edu versus dollar, akwai EOS, akwai Ethereum versus Bitcoin, Ethereum versus dollar, akwai ETF versus dollar, akwai su Litecoin, akwai abubuwa, akwai Neo, akwai sauransu, wanda in kana cikin crypto da za ka san wa'innan. In ma a wayanka ne, duk yanda ne na shiga wa'innan abubuwan, duk abu yawanci akwai su. Ina fata an fahimta. So now light forex index ɗin su wannan ku ƙyale su, ba ma buƙatar su. So now in kana so ka yi enlarging domin ka ringa ganin abin, za ka iya wajen kai ka zo ka ɗan taɓa shi, ka ɗan janyo shi kamar haka, kamar yadda kuke gani na janyo shi kamar haka. So now wani indicator kuma za mu ƙara sawa yanzu for now domin ya zama ne na nuna mana shine za mu iya sa ko stochastic ko wato MACD. Akwai MACD, akwai stochastic. In ko stochastic muke so mu kasa, muka sai channel indicators, za mu je wajen custom, sai mu zo ƙasa, sai mu nemi stochastic, sai mu sa shi kamar haka, kamar yadda kuke gani na sanya shi haka. To nan ya ka zo ka ɗan matsa shi ya ɗan yo ƙasa. Bayan ya zo ya ɗan yo ƙasa shi ma ɗin, sai ka bar shi a haka. Bayan ka bar shi a haka, to wannan shine zai baka dama ka rinka ganin wato duk wasu abubuwa da kake so kai trading a kai. Sannan abu na gaba shine wajen wato new order ɗin nan. Wannan new order ɗin nan ne wajen da zaka rinka placing buy order ko sell order a wajajen in baka so kai amfani da nan ko kuma nan bai shigo ma ba. Nan wajen shine abin da muke kira da lot size. Wannan wajen ana ƙarawa, ana ragewa, kamar yadda za ku gani yanzu a take. Yanzu in na danna wannan, kun ga yana 0.05, gashi nan one. In ka zo ka danna kuma za ka rage shi a haka. So ya danganta da me za ka yi. Euro CHF ɗin nan kuma ga yanayin da take tafiya, zan iya cewa 0.10, let me buy it, duk da cewa this time around bai shiga 11 ba. So kun gani na yi buy ɗinta. So now A nan wajajen bayan na buy ɗinta, akwai abubuwan da zan ƙara nuna muku, shine take profit and stop loss. Menene take profit and stop loss? Take profit wato shi muka yawanci mukan kira da wato TP. Sannan kuma ɗayan kuma stop loss mukan kira shi da SL, kamar yadda kuke gani a haka, wato SL. Shi wannan TP ɗin, wato take profit, wanda shine wannan, abin da yake stand for is that shi, sorry, na je na yi delete ko. Oh, I'm sorry, na sami mistake, bari na gyara. Wato TP ok, wannan. So wannan shine take profit. Idan ka wannan kuma shine stop loss. Take profit yana nufi idan price ɗin, yanzu kun ga ai na yi buy ne ko, idan price ɗin ya ci gaba da yin sama, shine zan ja take profit ɗina zuwa inda nake so ya tafi. So now let's do it practically. Yanzu kun ga na janyo shi zuwa nan wajajen nan, shine take profit. Sannan kuma in na yo ƙasa da shi, wannan shine stop loss. Ku dinga duba daga can, kun gani, wannan shine stop loss, wato ɗayan kuma shine ma'ana take profit. So now abinda za mu shine I'm going to back to daily candles, daily 1 hour, saboda mu ƙara kallon abubuwan da za su tafi. Abinda kuke gani a nan shine wannan abin da ya sama ɗin nan shine profit ɗina, tunda buy ne a wajen nan. Kun ga nan wajajen me aka rubuta a nan wajajen shine buy. Wato nan wajajen kuka duba za ku ga buy ne a wajen nan, ga size ina shine wannan volume ɗin nan, kuma ga pair ɗin da nisa Australian Swiss franc shine wannan. Ina fata an fahimta. So and now I buy it with size 0.10 using shine 0 euro Swiss franc shine wannan. So now wannan take profit ɗin, kamar yadda na muku bayani, shine wajen take profit. Idan kana so ka samu riba a kasuwan kan ka zo ka danna, shine zai baka kamar yadda kuke gani a haka. So wannan bari ya ɗan yi updating saboda na samu wani call ne yanzu, zai ɗan tsaya bai updating ba, but now ina ga abin ya riga ya shigo. So now kamar yadda na muku bayani, wannan shine stop loss. Idan market ɗin ta yi go against me, wato ta ƙi appreciating, ta yi sama, idan ta yi ƙasa ta zo nan wajen, zai fita da ni da faɗuwar adadin kuɗin da za su baka na faɗuwa madadin lot size ɗin da kasa. Ina fata an fahimta. So abin da za su baka na faɗuwa kenan. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai pairs da dama. Bari mu koma domin nuna muku, wato ana na abin faɗuwa, faɗuwan da zai. In kuka duba nan ƙasa, abun nan da ya fito ɗan box gashi nan a can ƙasa, za ku ga akwai drag to modify. A ƙasan shi kuma akwai wani abu da aka rubuta, wato profit. Wajen profit ɗin kun ga ya sa minus 26.60 US dollars. Idan market ɗin ta ƙi yin sama using this lot size 0.10, to za ta bani minus 26.60 US dollars. Sannan kuma market ta go in my direction, za ta bani 69.53 US dollars. In ka duba gashi nan, bari na ƙara maido da shi nan wannan domin ku ga abun da kyau da kyau. Shine zai bani 69.53 US dollars, wanda automatic idan ya zo nan zai ɗauka min profit. Ko da bana na ci gaba da yawo na tafi sha'ani na, ko na je wani wajen ina business ina ko wani abu, to zai ɗauka min wato wannan faɗuwa. Shine daidai da 63 pips. Shi kuma wannan akwai abin da muke kira da pips wannan, shi kuma wannan 24 pips, shi kuma wannan 63 pips. To bambancin pips ɗin da ake samu kenan dangane da wato a ɓangaren trading. So da wannan nake cewa sai an jima, kada bidiyon ya tsayo da. Until then, happy trading and goodbye. Kada ku manta ku danna subscribe na wannan channel ɗin, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wasu information namu za ku rinka samun su right away daga wayoyinku a ta hannu insha Allah. Da zarar kun buɗe da za ku ga ɗan notification ya kawo na cewa lallai mun saki wani sabon bidiyo. Da wannan nake cewa sai an jima, goodbye. Insha Allah a gaba za mu ƙara yin bayani dangane da wato forex trading na sosai da sosai. Sai an jima.